75 biyar ya fara siyarwa, ya ce ya ji labari ta koma 80,000 80,000, ya rufe. Da aka je 80 ɗin ma ya ce wa sai an siya 90,000. Da mai sai da atamfa, da mai provision, da mai sai da mai, da mai sai da man kuli-kuli, manja, tattasai da tumatiri, kowa yanzu ya gane cewa ya sai kayan amfanin gona ya ajiye shine abin da ya zama dole al'umma za ta siya, ko tana so ko ba ta so, sai dai in ba yadda za a yi. Sannan akwai ta da bankuna, yanzu bankuna sun fara tunanin su fara siyan kayan amfanin gona su ajiye don ya tsada su siya su tara kuɗi. Daman su ai ka san capitalism ne, yan jari hujja ne. Sannan akwai kamfaninnika da suke siye da manya-manyan mutane wanda suke takama da kuɗi, ba za su iya taimakon al'umma ba, ba za su iya samar da masana'anta ba, su fito da kuɗin su siya kayan abincin kuma su siyarwa da mutane. Hatta da malamai akwai a ciki, da fasto fasto da waye waye duka akwai a ciki, ba wai iya 'yan kasuwa ba ne. Hatta da mata na gidaje wacce take da iko za ta sai kayan ta buhu ɗaya, buhu biyu ta ɓoye, sai ta ma ta zama ya ajiya. To ba dole mu haɗa mu cikin musiba ba. Kar ya tunanin za a ci gaba da samun sauƙi bayan wancan wata 6 watakila, in dai ba gwamnati ce ta ƙara ba. Don kayan ma da ake cewa za a je a siyo a kawo da dala za a siyo, kuma dalar nan har yanzu 1,500 da wani abu ce. Da dalar nan gwamnati za ta ce to wa'anda za su kawo kayan amfanin nan za su mai da shi, za ta ba su dala akan ɗari takwas takwas ko bakwai bakwai, kayan zai karye kuma za a samu sauƙin. Amma duk sai sun lissafin dala, sun ga dalar nan nawa za ta kama, nawa shinkafa nan, in sun ga ba riba ba za su kawo ba fa. Duk da wannan buɗe bodar da aka yi, magana cire haraji ka batta, duk wanda ya buga lissafi ya ga ba zai samu ribar da yake so ba, ba zai siyo ba. Tunda mutane sun saba cin muguwar doguwar riba, suna cin naira 10,000, 20,000, 30,000, ba ma 5,000, 3,000 ba. To kaga akwai matsala za a iya. Shi yasa nake ganin gaskiya gwamnati ta canja tunani, ta sake tsari.
Tsaya da ƙafarka.
Farko za mu so mu ji wanda muke tare da shi a wannan lokaci kuma a wannan.
To sunana Alhaji Mustapha Yusuf Mai Kalwa, shugaban ƙungiyar Dawanau International Grains Market Traders Association Kano.
Idan aka ce ana jin ka Alhaji Mustapha Yusuf Mai Kalwa, a taƙaice tarihin rayuwarka.
To, ni an haife ni a ranar 17 ga watan March 1967 a unguwar Makafin Dala, inda ga bisani muka koma unguwar Gwammaja. Kuma na yi karatun allo a makarantar Malam Darma a ita unguwar Makafin Dala. Daga bisani muka koma Gwammaja, inda na karatu a makarantar Malam Nuhu na karatun Alkur'ani. Daga nan kuma aka shiga Gwammaja Firamare, kuma aka yi Gamman Secondary School Gwammaja 2. Sannan kuma bayan an gama makaranta secondary school aka shiga harkar kasuwanci. Sannan 2005 aka shiga a crash program na harkar koyarwa ta malanta mai daraja ta ɗaya a FCE Kano, inda aka gama 2010 a ɓangaren karatu kenan. Sannan kuma na fara kasuwanci ko na fara koyon kasuwanci a wajen wani ɗan uwan mahaifiyata wanda ake cewa Alhaji Liti Kulkul a kasuwar Kantin Kwari a 1989 zuwa 1990, inda daga bisani ne na bar wannan kasuwa na koma fatauci zuwa ƙasar Nijar na barkono da jarin naira 10,000. Cikin ikon Allah, wannan kasuwanci dai bai ɗore ba, an cinye jarin a can. Saboda matsalar da aka samu, wayanda aka shiga mu'amala tare da su an samu ɗan ha'inci, sai dai an dawo da jarin da bai fi 1,800 ba. Don haka na dawo kasuwar Dawanau. Sanadin wannan ya sa na zo kasuwar Dawanau, na sa aka kawo min wake da na siyo daga Nijar wajen wani ɗan uwana wanda ake cewa Alhaji Dauda Abduwa. Sanadin wannan ya ce min to in zo in zauna tare da shi.
In ci gaba da kasuwanci. To cikin ikon Allah an ci gaba da kasuwa da wannan jarin, inda muke zuwa wato jihar Kwara, ƙasar Ilori kenan, inda muke saro kalwa ₦200 buhu, a biya mata ₦15 ko zuwa 20, a kawo ta kasuwar Dawanau, a zo a sai da ita ₦250. Wannan a yanzu kalwan nan ₦100,000 ce buhunta. Kuma idan babu kalwar, mukan je kaman kasuwar Sabuwar Ƙaura da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada da Sabuwa da Falgore, mu siyo masara, inda a lokacin nan masarar nan kwata-kwata ba ta fice ₦40 zuwa 50 buhunta, mu kawo Dawanau mu saida ta. To haka aka ci gaba da kasuwanci. Kuma mukan je har jihar Kogi, wato garin Ankwa, Ayangwa, Akogangan da sauran garuruwan su, muna siyo ita wannan kalwa. Kuma mukan je Abuja, inda muke zuwa Gwagwalada da sauran ƙauyukan wannan wurare, muna siyo kalwa muna kawowa. Sannan kuma muna zuwa har Mubi ta jihar Adamawa mu siyo ta mu kawo. A cikin ikon Allah, bayan shi wanda ya zaunar da ni a kasuwar Dawanau Allah ya masa rasuwa, to yaransa ƙanana ne, mata ne da ƙaramin yaro guda ɗaya. To sai 'yan uwa suka yi shawara cewa in zo in ci gaba da zama a kasuwar saboda a samu yadda za a samu dai rufin asiri, su yaran su tsira da mutuncinsu. To na haƙura na zauna a kasuwar Dawanau. Kuma ana cikin mu'amalar kalwa, fataken da suke kawo min kalwa sai suka ban shawara a shiga mu'amala ta riɗi, wacce kusan yanzu ita ta fi rinjaye fiye da kalwar. Ana cikin ita wannan mu'amala, mukan siya, waɗanda suke da customers suna siya a wajenmu su kai gidan Akat, wani mai kamfani da aka taɓa yi a Sharaɗa. To daga bisani kuma sai Allah ya kawo cewa masu siyan kayan nan a ƙasashen waje, musamman kamfanin Olam, sun fara zuwa kasuwar Dawanau suna siye da kansu. Daga bisani kuma mutane da yawa daga Turai sukan zo Lagos, sai a tsorata su cewa Kano ba a zaman lafiya tun wancan lokaci kenan, wajen shekara 20 da wani abu ko 30. Kano in kun je ba za ku samu kaya ba, sai dai su ba su kuɗin su zo su siya. To daga bisani waɗansu suka dinga shahada suna tahowa, sai suka cewa ai su ma ga inda ake samun kayan, wanda da Olam kusan ita take siyowa duk wani kamfani da yake Asiya da Turai da Latin America riɗin nan. To kuma mutanen nan su ma suna bibiya, suna bibiya, sai Allah ya sa suka gane cewa ga inda ake samun kaya ingantacce mai yawan gaske. Don haka gaba ɗayansu sai suka dawo kasuwar Dawanau, aka ci gaba da mu'amala. Kuma wannan kamfani ya zo, wani ya zo ya tsaya, wani ya zo ya tafi. Amma yanzu aƙalla muna da kamfaninnika sun kai 40 na mutanen ƙasashen waje wanda suke siyan riɗi zuwa soɓo, zuwa 'ya'yan tafasa, zuwa citta da sauran waken suya da sauran kayan amfanin gona zuwa ƙasashen waje.
Na'am. To, wannan shiri yakan mayar da hankali akan sana'o'i, kasuwanci da kuma dogaro da kai. Me ya baka sha'awa na ganin wato ka fara kasuwanci tun a wancan lokaci bayan kammala makarantar sakandare?
To, gaskiya ni kasuwanci na ba wai ina gaya ma ne na shiga a matsayina na independent ko kuma wanda ya ɗan fara samun shekaru wanda suka kai shekarun fara girma, wato 18 zuwa 20 da ɗan wani abu. Amma ni tun ina yaro ina sha'awar kasuwanci saboda mahaifina ɗan kasuwa ne. Kuma ina zuwa wajensa Sabon Gari idan an yi hutun makarantar boko, da kaman in an tashi daga makaranta allo zan tafi wajensa, zuwa ƙarfe 3 na dawo na tafi makaranta allo. Kuma mahaifiyata tana sana'a ta gida haka. To wani lokacin ni dai na yi mata talla iri-iri.
Na yi mata tallan dambu, na yi ɗan wake, na yi gurasa, na yi tallan shinkafa, na yi tallan bagalaje, na yi tallan ƙosai, na yi tallan kunun tsamiya. Ba irin dai sana'ar da ake ta gida wacce ban wa mahaifiyata talla ba. Kuma daga bisani ta bani jari, ta haɗa ni tun kafin kenan in gama makaranta.
Mm.
In an yi hutun makaranta takan ban jari, mu tafi da wata kakata kasuwar Kurmi.
Mm.
Akwai wani marigayi Alhaji Garba, nakan siyo kwanuka mai kan fitila a wajensa, ko in siyo tangaran mai kayan daɗi mai karas da kofi ɗan marobiya, dinga shiga unguwanni ina siyarwa.
Na'am.
Bayan nan akwai blouse da ake kawo mana daga Zaria, irin ɗinkin inyamuran nan na yara, su ma na yi tallan su, na yi tallan turaren wuta, na yi tallan ɗan kunne, na yi dai sana'a, na sai da alawa da sana'o'i barkatai, an jarraba su tun kafin a gama makarantar sakandare.
Mm. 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 Na'am. Eh.
To wannan yana daga abin da ya sa ni nake sha'awar kasuwa, ganin cewa mahaifina ɗan kasuwa ne, ni kuma na yi sha'awar cewa in kasuwanci. Dan an taɓa samar min aiki a 1986, an samar min aiki a State Ministry of Agric na forestry, malamin forestry, gandun daji.
Mm. Mm.
Aka ce an bani wani gari can Baturiya a ƙasar Haɗeja, can zan tafi, kuma salary ɗina ₦50.
Eh. Na'am. Mm. Mm.
To mutumin da ya saba da kasuwa sai na ta aunawa me zan samu a ₦50. Aka ce ana ba da allowance, ana kaza kaza kaza. Kai, ni dai zuciyata gaskiya sai da bata kwanta ba, sai na maiwa da wanne nemo mun ofan nan kayansa.
Bata kwanta ba.
Saboda ganin cewa ni kasuwa tun ina yaro, tun kusan ina ɗan shekara 9 zuwa 10 na fara kasuwanci irin na ƙanana ƙananan sana'a, kuma na san abin da ake samu.
Eh. Na'am.
Don kuɗin da mahaifiyata ta fara bayarwa a lokacin, ina jin kuɗin nan ko fan 2 ne ko fan 1, ₦200 ko 400.
Mm.
Kuma kafin a gama wato hutu na makaranta na first term ko second term ko third term, sai kaga kuɗin nan sun kai wajen fan 20 ko fan 15.
Na'am. Mm. An samu haɓakarsu.
An samu yawwanto wannan gaskiya sai nake ganin in na shiga aiki akwai matsala, ga inda zan shiga.
Na'am.
Kuma bayan an gama sakandaren an shiga ma kasuwar, sai aka samu an samu kai a matsanancin hali lokacin da na dawo daga Nijar ɗin, kafin a fa ana sana'a ita wannan kalwa da sauransu.
Mm.
To ita kalwa tana da lokaci, lokacinta daga watan 3 wato March zuwa watan 6 kusan ta ƙare, ta koma wajen sai wayanda suka siya ta ajiya, sai kuma kaɗan kaɗan ba a samun kuɗi.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sai na yanke shawara cewa to me zan dinga kuma, tun da lokacin ina da iyali, amma ka zo kasuwa wani taran ka tafi a ƙasa.
Na'am.
Sai na yanke shawara ina da keke in gyara keke ina zuwa kasuwa. Daga nan sai na fara tunanin cewa a to ai tunda abokanmu suna yin acaɓa kuma ma'aikatan gwamnati ne, in dinga wani yana ban sojan haya mana.
Mm.
To da haka sai muka shiga acaɓa. Lokacin ₦5 ake biya, ₦5, ₦1, ₦2 shine mafi abin da aka fi biya, ₦5 in waje mai nisa ne.
Mm. Eh. Mm.
Sai aka shiga acaɓa, ana kasuwar ana zuwa kuma da yamma in an tashi a caɓa zuwa dare a samu dai abin da za a rufe asiri,
Mhm. Saboda ita wannan yanayi ne da ita.
saboda yanayi ne da ita.
Mm.
Kuma daga bisani da Allah ya canja sana'ar, sai kuma aka bar da acaɓar, tunda an kai a matsayin ana da babura wanda ake ba wa mutane su je su yi aiki, ni kuma ina kasuwa.
Mm. Mm. Na'am. To, a halin yanzu ga kasuwar Dawanau, ga halin al'umma da suke ciki, me kasuwa take cewa?
To kasuwa wannan ibtila'i da muka samu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasuwa ana cikin, al'umma tana cikin yanayi, kuma waɗanda suka sai kaya su suna jin daɗi.
Mm.
Daɗin da suke ji Kayan da suka siya na ajiya, kayan nan wani ya ninka, wani bai ninka ba, an samu kashi kusan 90 riba, wani an samu kashi 80, mafi ƙaranci kashi 50 cikin 100.
Mm.
Kuma al'umma tana cikin yanayi na rashin jin daɗi, kuma kayan nan har yanzu ba sauka yake ba.
Na'am.
Amma da tsammanin insha Allahu nan da sati 3 ko sati 4 sabon kaya zai wadata. Duk da cewa sabon gero ya fara zuwa daga jihar Nasarawa, muna jiran na jihar Niger tunda shine mai yawan gaske, nan da sati 4 zai zo.
Na'am. Mm.
Sannan masara ta Zaria ma ta fara zuwa amma ba ta yi yawa ba, ita ma nan da sati 4 in Allah yadda muna ganin kayan nan sabo zai zo kuma za a samu rangwame, shine tsammaninmu.
Na'am. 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 To a yaya aka samu kasuwa lokacin da aka karɓi shugabanci, duk da baka faɗi shekarar da aka samu shugabancin ba?
To, gaskiya an samu kasuwa a wani yanayi mara daɗi.
Na'am.
Kasuwar Dawanau kasuwa ce buɗaɗɗiya wacce ko ta ina za ka iya shiga kuma za ka iya fita. Na farko, lokacin da aka zaɓe ni a matsayin shugaba na ƙungiyar kasuwar Dawanau,
Mm.
ina ganin 2014 ne.
Mm.
Mun zo mun samu kasuwa a cikin wani yanayi kamar yadda na faɗa mara daɗi.
Na'am.
Na farko dai akwai gidan karuwai a kasuwan nan, akwai mashayar giya, akwai zama da ake karabuti, mutane ba su san haƙƙinsu ba, kuma akwai 'yan caca wanda suke caca a kasuwan nan.
Mm. Mm.
Akwai dai abubuwa, akwai taron mahaukata a kasuwan nan barkatai, ko ta ina za ka shigo da kasuwan nan ka yi abin da kake so ka fita da daddare.
Na'am. Mm.
To sai muka ɗau mataki na farko dai game da gidan giya da ake sha da bayan kasuwa da cikin kasuwa, sai muka gayyaci mutanen Hizba na wannan lokaci, aka ba mu 'yan Hizba muka kama musu hayar ofis, kuma da mu da su muka yi haɗin gwiwa muka tashi wannan masu sai da giya.
Mm.
Saboda 'yan Hizban nan sun ba da gudunmawa 100% saboda wuni suke a wajen.
Na'am.
Duk wanda ya zo ko ya siyo giyar za su gani, har mai giyar ta gaji da kanta ta tashi. Sun zo za su kama ka su tafi da kai, a je a yi ma nasiha a ƙwace giyar a zubar. Mai giya ta ga an daina zuwa siye, ta tashi. Sannan akwai wani gida a bayan kasuwa wanda shi ma ake zargi ana sai da giyar, su ma aka yi ƙoƙari aka tashe su.
Mm. Na'am.
Sannan kamar yadda na faɗa, akwai mahaukata a kasuwan nan.
Mm. Na'am.
Mahaukatan nan mun ebe su, wanda duk muka gani da matsala, waƴansu mun sa an mai da su garuruwansu, waƴansu kuma wanda za mu iya ɗaukar nauyi mun ɗau nauyinsu mun kai su nan gidan mahaukata, tunda muna da alamun je mun ƙulla alaƙa da su, an sama wa mutane lafiya, waƴansu an mai da su garuruwansu.
Mm. Na'am.
Sannan 'yan caca muka sanar da su cewa su fita daga kasuwa su tashi. Akwai 'yan cacar kalanda, akwai masu loto, akwai masu pool, ga su nan dai 'yan caca kala-kala wajen kala 5 muka fitar da su daga kasuwa.
Mm.
To sanadin wannan akwai leburorin da yawa sun samu rufin asiri, suna ciyar da gidajensu, wanda da daga sun tashi daga sana'ar za su je su caca, haka 'yan kasuwa.
Na'am.
Sannan gidan karuwai muka je muka ba mai gidan notice, wanda rumfuna ne, su ma aka tashe su.
Mm. Na'am.
Sannan kuma akwai abubuwa da yawa. Sannan su 'yan Hizban nan babbar gudunmawar da suka ba mu, duk da a lokacin ɗan abin da muke ba su bai taka kara karya ba, mata da suke shigowa kasuwa mun tare hanyoyi, ba za a shiga kasuwa ba sai ƙarfe 8 na safe, saboda yara da suke shigowa masu talla da asusuba ake yin baɗala.
Mm. Na'am.
Sannan ba za a kuma kowa zai fita kafin magariba, ƙarfe 7 Duk wata mace ta fita, kuma duk wani namiji da yake kasuwa muka sa patrol. Wannan a gaskiya DPO na wannan lokaci na Dawakin Tofa ya ba mu gudunmuwa, don yaransa da mu shugabannin ƙungiya ƙarfe 1 dare zuwa 2 muke shigowa kasuwa mai patrol. Duk mutumin da aka gani wanda ba mai gadi ba ne kuma ba a san shi a kasuwa ba, sai da muka fitar da shi a kasuwa.
Na'am.
Daga baya wa'in suka zo suna zargi wai mun haɗa kai da 'yan sanda ana kama mutane. To amma an samu nasara.
Eh. Mm.
Sannan sai muka zo muka dasa karatun Alkur'ani, wanda duk wata akan yi sauka 17 a yanka rago don Allah ya kasuwa albarka, Allah ya tsare kasuwar.
Na'am.
Sannan duk sati muna sauka Alkur'ani guda ɗaya. To wallahi ba wani ɓarawo da ya taɓa shigowa kasuwan nan ya sata sau uku ba a kama shi ba, komai satarsa.
Mm.
Kuma karatun Ƙur'anin nan dai na sati har yanzu ana nan ana yin sa kusan shekara 8 ko 7 ana yi, ana ci gaba da yin wannan karatu.
Mm.
Sannan kuma ga 'yan makaranta wanda aƙalla an taimaka mutum aƙalla ya kai 7,000 ko 10,000 da uniform, banda kuɗin makaranta da littafi da abubuwa dai wanda ake gwargwadon abin da za a iya.
Mm.
Wani mu da kuɗin ƙungiya, wani mu da kuɗin aljihu. Sannan marasa lafiya har yanzu ana gwargwadon abin da ya samu akan siyo mutane kati a asibiti. To ka san ɗan adam,
Mm.
wayansu sai suka je suna samun wani likita yana rubuta magunguna masu tsada, in an sai maganin sai a je a siyan masa da arha. To wannan aka ƙulla mu'amalar da su sai suka ce gaskiya sun gano ga abin da yake faruwa, to sai an tabbatar wanda zai amfani da maganin ne a sai masa. To an ba dai da gudunmawa kuma ana cikin ba da gudunmawa.
Na'am.
Sannan akwai makarantun islamiyya wanda da yawa an ba su gudunmawa wajen gina makarantunsu da sauran abubuwa dai na rayuwa. Sannan kuma matsalar 'yan kasuwa mu mun ɗauka matsalar mu ce, saboda duk wanda ya samu larura ko ta shari'a in dai ba zalunci ya yi ba, to za a san yadda za a yi a shiga a fita, a je wajen alƙali, a je kotu, a ɗau lauya, a ga sai an nasara an maganin wannan abu.
Mm.
Wannan shine abubuwan da ake kai.
Na'am.
Kuma yanzu watakila za ka taɓa ji an ce ƙungiya, to siyasa ta zo kamar ta raba mana ƙungiyar gida biyu.
Mm. Na'am.
Saboda son zuciya ƙungiyar ta rabu gida biyu. Akwai Dawanau International Grants Market wacce ni nake shugabancinta, kuma akwai Development Association
Mm.
wanda waccan gwamnatin suka yi amfani da damarsu suka kawo ta. To amma kowanne da mutanensa, tunda ƙungiya ce ba wani abu ne na tashin hankali ba, kowa da mutanensa kuma kowa yana shugabanci da duk wani abin da zai iya.
Mm. Mm. Na'am. To a halin yanzu mu dawo batun halin da kasuwa take ciki ko kuma ci gaba da ake samu.
Na'am.
Gwamnatin tarayya ta ce za ta buɗe iyakokin Najeriya domin shigo da abinci.
Na'am. Na'am.
Ya kuka kalli wannan batun?
To magana ta gaskiya, yanayi da hali da jama'a take ciki, dole ne mutane su yi murna da wannan buɗe boda, tunda ana tsammanin in an zo za a samu sauƙi.
Mm. Na'am. Mm.
Sai dai kuma in rashin imanin mutum ya kai rashin imani, ya ga shi bai masa ba.
Mm.
Amma kamar har da har kullum nake faɗa cewa sauƙin nan fa ba wai sauƙi ba ne. Za mu samu sauƙi na wani ɗan lokaci, amma daga lokacin da aka rufe boda kuma za a sake komawa gidan jiya.
Eh.
Saboda tsadan nan ni a nawa ganin tunda aka yi corona aka jawo bala'i, ba ƙasar da babu tsada a halin da ake ciki a yanzu, sai dai wata tafi can sauƙi.
Mm.
Amma tamu mun fa samun tsanani ne saboda ba mu saba da wahala ba, kuma gwamnati ta zo ta cire kowane irin tallafi na taimakon al'umma. Tunda an cire tallafin nan kuma mutane tallafin nan da aka cire ba sa ganin sa a ƙasa. Misali kwana-kwanan nan ya faru a ƙasar Burkina Faso, shugaban ƙasar ya ƙi saiwa 'yan majalisa motoci irin masu tsada da aka siya a Najeriya.
Ya siyo taraktoci da kayan noma, an ce ko dai za a raba manoma kyauta ko za a siyar. Sannan ga Senegal, taki yana 22,000 kuɗin Najeriya, shugaban ƙasar ya mai da shi 11,000 ko 12,000 kuɗin Najeriya. Kaga an ƙarfafawa manoma gwiwa yadda an sauƙaƙa za a samar da abinci.
Manoma. An sauƙaƙa musu.
Wanda fatanmu da al'umma suna ganin cewa tallafin nan da aka cire, suna ganin wato yana amfana su. Kamar da aka cire tallafin nan, kowace jihohi aƙalla gwamnatin tarayya ta kawo taraktoci kamar 3,000 ko 4,000, ko ba a baya kyauta ba, an ce an rage kuɗinsu. Misali, an siyo taraktar nan miliyan 20, an siyowa da manyan manoma miliyan 10, irin ƙananan nan da ake siyawa an ba asalin manoma.
Kuma an ba asalin manoma. Ba muna.
Ai in an kawo kayan ya wadata, dole manoman su samu. Saboda in gwamnati ta siyo wannan manya, to ta samar da kuma ƙanana irin wannan za a siya miliyan 1, miliyan 2, a ce an siyar 500 biyar, to manoma za su amfana. In suka yi yawa, shi wannan zai sara ma ɗin ba zai samu, zai yi tunanin in ya sara ba zai samu mai siye ba, don haka ba zai sara ba.
Dole zai tafi wajen manoma.
Dole zai tafi wajen manoman. Sannan in an kawo ga ƙananan kayan amfanin gona, ga takin nan, gwamnati ce ta cire tallafi a harkar gona, dole a shiga bala'i. Tun da manomanmu yanzu taki 44,000, wani wajen ma an ce naira 50,000, to wa zai iya siya? Kowa ne yake da 50,000 ɗin kana ta cikin ka? Don haka in ka shuka gonan ma, in baka da taki ba za ka samu wani abin kirki ba, tunda ƙasar ta mutu sai da taki. Kuma an samu matsala ta matsalar tsaro, wanda in ka duba kamar Zamfara da jihar Katsina wajen Ɗandume, za ka samu wanda zai yi noman shinkafa buhu 10,000 zuwa 20,000, za ka samu wanda zai masara buhu 10,000 ko 20,000. Yanzu waɗannan mutanen ba sa gidajensu kuma ba a noma. Kaga matsala 10 da 20.
An samu ragi, raguwa na shigowar abincin ko nomawa.
Abinci an samu raguwar shigowa abinci. Kuma bayan an samu ragowa na matsalar tsaron nan da ake ciki, gwamnati ta jalla tallafi. Kaga idan an ce wannan wata 6 ya ƙare, to za a koma gidan jiya kamar yadda na faɗa, saboda manoma sun sai taki da tsada, sun biya kuɗin noma da tsada. Don haka babu manomin da zai ɓarar da kayan sai siyan ma da masara 30,000 ko 20,000, mafi ƙaranci watakila 50,000 an tana ɗanya ko 40,000. To watakila in ta bushe kuma, tunda wancan lokacin Januware ne zai ƙare. Kuma duk manomi yanzu kowa zai yi tunanin cewa ba zai sai da kayansa da ara ba, tunda na farko dai kasuwanci ya lalace, kowane irin kasuwanci, da mai sai da atamfa, da mai provision, da mai sai da mai, da mai sai da man kuli-kuli, manja, tattasai da tumatiri, kowa yanzu ya gane cewa ya sai kayan amfanin gona ya ajiye shine abin da ya zama dole al'umma za ta siya, ko tana so ko ba ta so, sai dai in ba yadda za a yi. Sannan akwai ta da bankuna, yanzu bankuna sun fara tunanin su fara siyan kayan amfanin gona su ajiye don ya tsada su siya su tara kuɗi. Daman su ai ka san capitalism ne, yan jari hujja ne. Sannan akwai kamfaninnika da suke siye da manya-manyan mutane wanda suke takama da kuɗi, ba za su iya taimakon al'umma ba, ba za su iya samar da masana'anta ba, su fito da kuɗin su siya kayan abincin kuma su siyarwa da mutane. Hatta da malamai akwai a ciki, da fasto-fasto da waye-waye duka akwai a ciki, ba wai iya 'yan kasuwa ba ne. Hatta da mata na gidaje wacce take da iko za ta sai kayanta buhu 1, buhu 2 ta ɓoye, sai ta ma ta zama ya ajiya. To ba dole mu haɗa mu cikin musiba ba? Kuma ba abincin ne babu ba, a'a, talauci da yayi yawa da musifan nan na babu babu, ba a taɓa zuwa kasuwar Dawanau an ce ba a samu abin da za a siya ba. Kullum sai ka samu, sai ka sai iya siyanka. Kuma daga jihohi daban-daban ake zuwa ake fataucin mutane suke kawowa. 'Yan kasuwar Dawanau akwai fataken da har Kwatano suke zuwa su siyo masara sabuwa su kawo kasuwar Dawanau don mutane su amfana. Akwai masu ajiya, akwai masu siyowa su zo su siyar, su samu ɗan abin da za su samu su siya wa mutane su koma su siya. Kaga Ban ce wai 'yan Dawanau ba sa ajiya ba, akwai masu ajiya, akwai masu safara. Kowa akwai abin da ya ga ya dace masa.
Mm.
Sannan kowane jihohi a Najeriya, yadda na faɗa ɗin nan, abin da yake faruwa a Kano shi yake faruwa a jihohin nan. To kaga dole mu zauna cikin matsala.
Na'am.
Kuma tausayi ya mana kaɗan, ya mana ƙaranci. A buhu ka samu naira 20,000, ka ɗauko ma kayan ka siyar, ba za ka siyar ba, tunani kake sai ka samu 50,000. Wannan wani irin rashin imani ne. Ba imani ba tausayi. Inda laifin gwamnati, mu ma da laifin mu. Ya kamata al'umma, akwai mutumin da an je siyan kayansa masarar nan ana siya naira 75,000 biyar, ya fara siyarwa ya ce ya ji labari ta koma 80,000 80,000, ya rufe.
Mm.
Da aka je 80 ɗin ma ya ce wa sai an siya 90,000.
Mm.
Ta ya kai 90 ɗin kuma Allah ya karya ta ta dawo ƙasa. To muna fatan za a samu sauƙi in kayan nan ya zo.
Na'am.
Sai dai shawara ga duk wanda Allah ya horewa, kar ya tunanin za a ci gaba da samun sauƙi bayan wancan wata 6, wataƙila in dai ba gwamnati ce ta ƙara ba.
Mm. Mm. Mm.
Don kayan ma da ake cewa za a je a siyo a kawo da dala za a siyo, kuma dalar nan har yanzu 1,500 da wani abu ce. Da dalar nan gwamnati za ta ce to wa'anda za su kawo kayan amfanin nan za su mai da shi, za ta ba su dala akan ɗari takwas takwas ko bakwai bakwai, kayan zai karye kuma za a samu sauƙin.
Mm. Mm.
Amma duk sai sun lissafin dala, sun ga dalar nan nawa za ta kama, nawa shinkafa nan, in sun ga ba riba ba za su kawo ba fa. Duk da wannan buɗe bodar da aka yi, magana cire haraji ka batta, duk wanda ya buga lissafi ya ga ba zai samu ribar da yake so ba, ba zai siyo ba. Tunda mutane sun saba cin muguwar doguwar riba, suna cin naira 10,000, 20,000, 30,000, ba ma 5,000, 3,000 ba. To kaga akwai matsala, za a iya samun matsala. Shi yasa nake ganin gaskiya gwamnati ta canja tunani, ta sake tsari.
Mm.
Hatta da cajin nan kashi 50 cikin 100 na amfani na manoma ake bawa. In ka je Indiya, Indiya da muke tare da su sun ce hatta da wutar lantarki akwai bulb guda biyu na gidan manomi free ne, ba a sa shi a lissafi.
Mm.
Sannan a gonarsa ana ba shi in zai kaman noman rani da buƙatar wuta, da akwai ragi da ake ma a wutan NEPA.
Eh. Mm.
Sannan fetur yana da ID card na manomi, in ya je siyan fetur akan man ragi fiye da yadda za a yi wa ma'aikaci ko ɗan kasuwa, don yana ciyar da al'umma. To ya kamata a ce gwamnati ta dubi irin waɗannan abubuwa ta taimaki al'umma.
Waɗanne hanyoyi kake gani gwamnati za ta iya bi wajen taimakon mutane a samu sauƙin da ake so ko ake tunani?
To a gwamnatin Jonathan ta taɓa yin wani abu wanda mutane sun amfana da abin nan, wanda ake ba da tura saƙo in kai rijista a matsayinka na manomi, a baka taki, a baka iri, a baka maganin feshi a kuɗi mafi sauƙi.
Mm.
Idan gwamnati za ta dawo da irin wannan abun, manoma na ƙasa za su samu.
Mm.
Amma matsawar za a ci gaba da cewa a kawo a raba gwamnatin jiha, gwamnati ta raba 'yan ƙananan hukumomi, ƙananan hukumomi su raba mazaɓu, akasari gaskiya waɗanda suke cin amfanin abin 'yan siyasa ne suke ci, manoma na gaskiya ba su fiye samu ba. In kuma an ce an ba da kyauta, to kyautar nan zaka ga manomi ɗaya mai buƙatar buhu 10 an ce ya samu kyautar kwano 2, me zai da shi? Kaga ko an ba shi kwano 2, kai da kake buƙatar buhu 10, gwara a rage ma kuɗi ka siya da kuɗinka ka je ka amfana. Ni shine shawarata. Sannan kuma gwamnati ta samar da kaman fabricators. Akwai yanzu duk da ba ma kera babur ɗin nan jancan da sauransu, in ka duba kamar inda da waɗansu ƙasashen akan sa masa garmar huɗa ta shanu wannan mutanenmu za su iya yi, ko lokal masu harkar ƙira ta gargajiya ko masu ƙira ta lantarki, masu walda kenan, za su iya sarrafa irin wannan.
Mm. Mm.
Kamata ya yi gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi da na local government su mai da hankali don su ma shanu su huta, kuma a yi noman kamar yadda ya kamata. A samar da irin wa'annan kuma a rage kuɗin. Babur ɗin nan ya kai miliyan 1 da wani abu.
Mm.
To a ce da wannan garmar da wannan abun gwamnan jiha kaza ya mai da shi 500,000 a ba manomi na gaskiya ya siya. Wannan zai taimaki al'umma kuma za a yi noman da yawa. Sannan takin nan gwamnati maganar ta take ta janye tallafi, ta dawo da tallafin nan, amma dai ba so take mu ci gaba da zama a yin wannan ba. Saboda sauƙin mai taimakawa ma Zai iya taimakawa cikin daɗin rai da kwanciyar hankali. Sannan babban muhimmin abu, tsaro. Gwamnati taimake mu ta samar da tsaro a ƙasar nan.
Mm.
Aka samar da tsaro, in Allah da inda ba a noman nan za su koma su yi noman nan, kuma za a yi noman kamar yadda ya kamata. In talaka yana ganin cewa yana samun sauƙin wani abun, duk wannan hayaniyar da ake da zanga-zanga ba zai damu ba. Shi ciki ake wa.
Mm.
In ka tsira da cikinka, ka tsira da sutura, to za ka sare za ka arziki.
Mm.
Amma lokacin da cikinka ya fi ƙarfinka, wa ke maganar ma sutura?
Balle arziki.
Ballantana arziki.
Mm.
Hatta ibada ba za ka iya yin ta kirki ba. Kana jin yunwa, an ka zo tunanin kake yunwa za ka ji da ita ko me za ka ji da shi? Shine abin da yake faruwa. Ya kamata gwamnati ta tsaya ta yi karatu na nutsuwa, ta taimaki al'ummar Najeriya.
Na'am. Mm.
Mu dawo cikin hayyacinmu da hankalinmu. Abubuwa na jin daɗi da waye da waye da suke su rage shi. Ba mu ce kar su ji daɗi ba, amma su taimaki al'umma, su san cewa al'ummar nan fa zaman lafiyar al'umma shine zaman lafiyar gwamnati. Wannan shine ne abin da nake ganin gwamnati ya kamata ta yi.
To menene saƙonka ga al'umma baki ɗaya?
To al'umma, saƙona gare su, ana cewa za a yi zanga-zanga.
Mm.
Wayansu suna cewa ai, wayansu suna cewa lalle neman yanci ne, amma dukkanmu mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Wayansu suna ganin kamar addu'a ba za ta yi aiki ba, addu'a tana aiki. Na farko mu tsaya mu yi addu'a cewa halin nan da ƙasar nan ta shiga, shugabannin nan Allah ya dawo da hankalinsu cikin jikinsu, su san cewa ɗan adam ya fi abin da suke aikatawa a yanzu na neman jin daɗin kansu ko biyan buƙatar kansu ko biyan buƙatun wa'insu.
Mm.
Ɗan adam ya zama shi ne mafi ƙima da daraja a wajensu fiye da duk abin da suke tunani. Sannan kuma Allah ya ba su nutsuwa da hankali na yin adalci ga al'umma. Sannan al'umma kuma mu rage saɓunan da muke, don mu ma mutanen gashi nan ne dai sai dai a hankali. Kowane irin saɓo ana aikatawa a wannan yanayin da ake ciki. Wannan ma ba ka taɓa jin sa ba, wataran sai ka ji an yi shi. Mu kula da ibada kuma mu nemi sauƙi a wajen Allah sai ya sauƙaƙa mana. Amma dai ba wani ɗan adam da ya isa ya cire mu daga wannan halin sai Allah. In za mu koma wajen Allah mu gaya masa, mu tuba halin da muke ciki, ya fitar da mu. Wannan shine abin da nake ganin ya kamata al'umma. Amma duk wannan surutun an riga mun shiga, mun lime, ba wai shiga ba ma, mun lime, mun nutse. Ɗan numfashi hancinmu ne ya rage kawai muke shiga kan numfashi. Mu gaya wa Allah, mu ga Allah zai mana maganin. Ni shine kirana ga al'umma. Kuma waɗanda suke da iko, suke da hali, su ci gaba da taimakawa kamar yadda suke taimakawa. Kuma waɗanda suke itikari, suke ɓoye abincin nan, su fito da shi, lokaci yayi, su taimaki al'umma. A sauƙaƙa, kai ma sai Allah ya sauƙaƙa maka. Wannan ne shine kiran da zan wa al'umma.